Mako guda tun bayan da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa a nan Kano ta kwarmata yadda aka sace naira biliyan 4 a hukumar da ke samar da kayayyakin noma ta Kasko da ke nan Kano. Sai gashi hukumar a yau ta ayyana cewa ta kamo mutumin da da shi aka haɗa kai wajen kwashe waɗancan kuɗaɗe. Hukumar ta bayyana cewa manajan daraktan da ke waccan hukuma, wanda a hannu guda ya fake da sunan shugaban waccan ƙungiya ta Association of Compassionate Friends, sun yi amfani waɗancan kuɗaɗe naira biliyan 4 wajen sayan kamfanonuwa, filaye da kuma motocin ayyuka da ta bayyana cewa ayyuka ne na bige. Kazalika hukumar ta kuma yi zargin cewa a binciken da take yi ta gano cewa asusun hukumar na karɓar ƙorafe-ƙorafe a wancan lokaci ya zama ɗan juma da ɗan jimmai da asusun waccan ƙungiya ta buge ta Association of Compassionate Friends wajen malkwashe kuɗaɗe daga wancan asusu na hukumar zuwa asusun wannan ƙungiya ta buge. Abinda hukumar ta ce ba za ta lamunta ba, za ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa an kwato waɗannan kuɗaɗe. Ta ci gaba da cewa jami'anta sun samu nasarar kamo shi wancan manajan darakta ne bayan da ya kutsa ɗaya daga cikin gine-ginen da hukumar ta ƙwace iko da su, wanda a nan take jami'an hukumar suka yi ram da shi. Hukumar ta kuma bayyana cewa ta ƙwace waɗancan gidaje ne da kayayyakin da ta gano an saya da waccan naira biliyan 4 bayan da kotu ta sahale mata. Hukumar har wa yau ta ci gaba da cewa baya ga shi manajan daraktan na hukumar ta Kasko, ta kuma kama ɗansa wanda har wa yau aka sanya shi ɗaya daga cikin mutanen da ke sanya hannu domin dai fitar da kuɗi daga asusun waccan ƙungiya ta Association of Compassionate Friends, wanda ta ce ta gano yadda suka yi ta wadaƙa da kuɗin hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe zuwa wancan asusu, wanda wasu mutane ne kaɗai 'yan tsirari suka dinga dana sha da kuɗin jama'a. Har wa yau hukumar ta ci gaba da cewa ta kuma binciko yadda aka yi amfani da kuɗin wajen buƙatar kai kawai, wanda kuma ɗaya daga cikin asusun da aka gano ɗauke yake da sunan shi wannan manajan darakta, abin da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado ke cewa ba za ta bar lamarin ba, ta shirya tsaf, nan da ɗan wani lokaci za ta miƙa shi wanda ake tuhuma kotu domin dai girbar abin da ya shuka.